Mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood Mustapha Ahmad, wanda aka fi sani da Alhaji Sheshe, ya maka Abdallah Amdaz a kotu kan kalamansa da ya yi a ofishin Hisba a ranar Litinin da ta gabata. Alhaji Sheshe ya ce shi mutum ne mai son zaman lafiya kuma yana zaune da kowa lafiya, yana kuma da mutunci a idon jama'a, saboda haka yake so kotu ta bawa Amdaz umarni ya ba da haƙuri cikin awanni 48 bisa zargin ɓata masa suna. Alhaji Sheshe ya yi ƙarin bayani kan dalilansa na neman lallai jarumi Abdallah Amdaz ya fito ya fallasa waɗanda yake nufi ɓata gari a Kannywood ko kuma ya tsame shi daga cikin nan a cikin awanni 48. Shishe ya ce matuƙar Amdaz ya gaza yin haka, to su haɗu a gaban kotu.
Wannan matakin na ɗauke shi ne saboda ni Bahaushe ne, Musulmi, cikakken Bakano. Ban ma san dangina ne a kowane gari ba bayan Kano. So family ɗina suna da mutunci, ina da mutunci a cikin family ɗina da unguwata da masana'antar shirya fina-finai. So baya ce za a yi ni na san bana daga cikin waɗanda suke saba ka'idar fim a Kano. Bana daga cikin wanda yake saɓawa addini na wajen gudanar da shirye-shiryen fina-finai na. Bana daga cikin wanda nake tarnishing image ɗin gwamnati a cikin fina-finai na ko wata ƙabila. So kawai wani mutum haka kawai ya zo ya kuɗin goro, ya ce mana 'yan iska, ya ce mana wayanda suke aikata ba daidai ba a gaban wata hukuma, kuma kawai ina zaune, ina da iyaye, zan yi aure, zan haihu, ina da ilimin addini na daidai gwargwado, ina bautawa Allah, ina kare iyakokin dokokin Ubangiji na, kawai wani ya zo ya ci zarafi na, in ƙyale shi, in bar abin ya tafi sakakakaka saboda ina tsoron maganar mutane ko wani abu da zai iya zuwa ya faru daga bakunan mutane? Allah nake bautawa, Allah ne yadda da shi a matsayin Ubangiji na. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine abin da na fi ƙauna a rayuwata. Ina son iyayena, ina son family ɗina, ina son dangina da abokaina. Wani ya zo ya ci mutunci na, in ƙyale shi? So na ɗau wannan hukunci ne ya zo ya mentioning sunayen mutanen da suke aikata wannan abin da ya faɗa. Na ba shi 48 hours kamar yacce lauya na ya rubuta, ko ya zo ya cire ni daga wannan maganar da ya ta duka mutane ko kuma mafi akasarin masana'antar ga abin da suke aikatawa na rashin daidai. Na san bana daga cikin wa'annan, kuma in bai zo ya kare kansa ba, za mu tafi kotu, kuma ina fata kotu za ta ci korafi na kuma za ta yi adalci akan abin da na je mata da korafi a kai. Wannan shine dalili na na rubuta wannan takarda da na yi masa, kuma shine dalili na na zuwa kotu nan gaba.
To sai dai a martaninsa, jarumi kuma mawaƙi a masana'antar ta Kannywood Abdallah Amdaz ya ce ya karɓi sammacin kotu kuma zai bi ta da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma ya ce daga yanzu har zuwa lokacin busa ƙaho bai ga kotu ko ɗan adam ɗin da zai sa ya ƙaryata kansa ba. Amdaz a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook ya ce ba awanni 48 ba, har zaren agogo ya tsinke, babu wanda ya isa ya sa shi ya bayar da haƙuri a cikin haƙƙin Ubangiji, don haka duk abin da ya faɗa ya faɗa, ba zai ƙaryata kansa ba akan wannan magana.